Matasa na fuskantar matsaloli da dama na rashin aikin yi a duniya baki ɗaya, wadda Najeriya ma na daga ciki. A lokacin da ya kasance kashi 75 na matasan Najeriya ba su da aikin yi. Honorable Hussaini Garba Ɗan Kanjiba ya ga cewa dama ya samu na ya samar da mafita kan wannan matsala, a inda ya gina wannan otal mai sassa daban-daban na ayyukan yi da suka haɗa da ɗinki, wanki da guga, aski da sauransu.
Kira da shugabanninmu waɗanda Allah ya rufa asiri bakin gwargwadon za su iya taimakon wasu, da su masu su buɗe wurare irin waɗannan ko fiye da waɗannan, ko da ba su kai waɗannan ba, domin samun sauƙi ga matasanmu, domin su samu abin yi. Musamman matasanmu na arewa, zaman banza ya yi yawa, rashin aikin yi ya yi yawa, kuma muna da yara masu hazaƙa kuma sun yi karatu bakin gwargwado, sun yi karatu kuma suna kan karatu.
Alhamdulillah, gaskiya babu abin da zan ce game da wannan sana'a sai dai in yi godiya ga Allah da Allah ya zaɓa mun shi, kuma shekara da shekaru ina yi, na amfana da shi kuma na amfanar da mutane da yawa kuma suna cin gajiyar shi.
Takagin wannan ya kasance babban dama ne domin hana ɗaiɗaicewar al'umma su samu ilimin sana'o'i da kuma ayyukan yi domin su zama masu dogaro da kansu. Ƙarshen rahoton kenan.